Magana da zan yi, akwai abin da aka ce ma mutum tun ba a cimma abu ya ɗan wuce. Yanzu nan ga mu tare da shugabanninmu masu samu dokar na hannu, waɗanda in sun yarda, Allah ya yarda, al'amarin nan zai kasance. Don Allah, don Annabi, ni dai abin da na sani, a national level 35% aka buƙata. Ku taimaka ku yi wannan doka, in ta zo an kai implementing ɗinta, to kuma ya kasance ana aiki da ita. Ku yi mana wannan, ku taimaka haka ta samu. Za ku yi ma matanku ne da ƙannanku da 'ya'yanku da ɗiyanku na cewa a samu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da nuna mana wannan zama, da kuma ƙarin godiya ga Advocacy Nigeria da suke kowane lokaci suka tashi taron su sai sun nemo ƙungiyoyin mata. Da wuya ka ga Advocacy Nigeria sun yi program sun ƙare ba a samu majority mata ba ne. Da wanda muke ja muke kira da nema ga House of Assembly namu, da Allah su duba. Duk yadda mata muke so mu ba da gudunmawa ko kuma duk rawar da muke son mu taka, dan ba a ba da dama ba za ta samu ba. Sai an baka dama sannan za ka samu ka ba da duk taimakon da za ka ba da. Duk abin da ake son mutum ya ba da wani haɗin kai ne mai mata, ba za mu samu damar yi ba sai an ba mu wurin da za mu yi haka. Ba ina ja da National House of Assembly ba ne ko kuma ina son in yi wani gardandami da mai, a'a, don ni kaina memba ce ta FASAL, dan ina aiki da National Assembly yanzu hakan nan. Haka ai kun ga nan gidanmu ne. Don haka abin da kawai nake son a gane shine mun sha yau shekara 3 muna neman bill wanda zai ba mata just 30% affirmative wurin ayyuka, har musamman wurin fannin education. Muna ta neman wannan bill din wanda yake in aka ba inda za a ce a ba namiji 100 aiki, cikin namiji 100 an ba namiji 70, an ba mace 30. Ai ina ganin is fair. 30, a just 30 ma muka nema, 30% muka nema, amma har yanzu abin ya yi mana kikikaka. To in ai ba mu nema da ba mu sa zalama ko haɗama ba, tunda mun ce 30, inda aka samu namiji bakwai muka ce muna buƙatar mace uku, ai ya kamata a duba. To wannan shine. Dan sannan kuma da ake cewa wai mata, ita shafa ta fito menene ta kaza, ba haka ba ne. Duk inda matsalar take mun sani kuma an sani, murƙushe matan ake yi, ba za a bari a kai ba. Da Allah a taimaka dai a riƙa ba mata dama, da duk wanda ya ba mata kawai ba, duk wanda ya kamata a bashi dama a bashi. Shi yasa wannan policy, in Allah ya taimaka aka yi shi, to zai magance mana matsaloli da dama. Da wannan nake cewa assalamu alaikum.
Gender policy ɗin nan, it's all about justice and fairness. We want everybody to be treated justifiable and with fairness. Yanzu misali, na san an yi renovating in House of Assembly. Okay, construction. Yes. Yanzu inda waɗanda suka yi wannan building ɗin, they are gender sensitive. They would have included ramps. Yes.
Mun san za su zo ba. Muna da hanyar da za su zo nan ba sai an ɗaga su ba. Hannan.
Ko
Akwai yanzu haka, yanzu ka tashi a mana. Idan ba mu sani ba.
Yanzu mutum
Ba zuwa aljannu ba ne. Ba mu san gaibu.
Tun da kuna da shi.
Akwai shi daga
Yi magana ba a hana mata takara, sannan kuma mata ne ba su zaɓen mata. The reasons I have are like this. Major political parties ba su ba mata ticket. That is one of the problems. Kuma Zamfara political scene is dominated by only two major political parties. That mentality, to erase it will take so many years kahin mata su samu damar su shiga nan. Political parties ɗin da ke ba mata ticket cannot win elections in Zamfara State. That's the problem. Secondly, women do not have the money that men have for political campaigns. That is why I was talking about push, not demanding.
Men and women are partners in progress. Idan ka ci abinci da hannunka dama, ka ce ka wanke shi da hannun dama kawai, ba zai wanku ba, sai an haɗa da hagu. So idan kuka ɗauki mata along, kuma this House of Assembly is one of a kind in Zamfara State because we've never had a
من الشيطان الرجيم. Mai girma mataimakin kakakin majalisar dokoki, masu girma 'yan majalisa, mayan baki, a sauran mayan baki da aka gayyata wannan wuri, uwayena maza da mata, assalamu alaikum warahmatullah. A madadin ni kaina, chairman na masu haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen jihar Zamfara, da su Advocacy Nigeria, a makasudin zuwa wannan wuri naku shine don a gabatar da wannan kundi wanda zai taimaka wajen daidaito akan jinsuna waɗanda aka ƙyale ko a cikin al'umma ko waɗanda aka baro baya a cikin sha'ani ko sha'anuna na gabatarwa. Kamar yadda aka sani, wannan kundi idan aka sa mai hannu, aka samu wannan kundi a hannu, zai taimaka wurin inganta rayuwar mutane da dama, musamman masu buƙata ta musamman. Kasancewar mu a nan al'ummar da muke ciki, za a ga masu buƙata ta musamman an baro su baya sosai a gehen sha'anin ilimi, ingantaccen kiwon lafiya da samar ma matasa ayyukan yi. So idan aka samu wannan doka hannu, zai taimaka matuƙa baya gaya, saboda idan aka lura muna fuskantar ƙalubale sosai a cikin al'umma. To kuma ƙalubalen nan ta wannan dokokin za su taimaka wajen inganta rayuwarmu. Alhamdulillah, mun san cewa wannan majalisa suna iyakar ƙoƙarinsu, sun yi iyakar ƙoƙari wajen sama dokoki ire-iren waɗannan hannu don taimakawa inganta rayuwarmu. A kwana-kwanan nan sun sama doka ta Disability Bill hannu, wanda tuni shi mai daraja gwamna ya samu wannan doka hannu, wanda ke jira ya zama an ɗabbaƙa ta. To da yawa za a ga masu buƙata ta musamman suna so su yi participating don ba da tasu gudunmuwa ga al'umma, amma babu abin da ake ce ma enabling environment. Za ga accessibility ma shi kai ne yakan zama da matsala. Yanzu ko shigowar da za mu yi nan wurin, da ƙyar muka samu muka shigo tallaba. To idan aka samu wannan doka hannu, zai ba mu.
Sunana Honorable Shafa'atu Salihu. Alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya bamu wannan dama muka haɗu a cikin wannan forum. Advocacy Nigeria, kun yi ƙoƙari sosai inda za ku aka ba mu dama mu zo mu faɗi abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Alal haƙiƙa kowa ya san muna iya ba ba mu iyawa ba, sannan addinin mu ya ba mu dama a dai irin wanga bagire. Culture mu, ko in ce al'adar mu, ita ma ta ba mu dama a irin wannan bagiren. Amma yanzu ga deputy speaker na wanda za mu kawo ƙoƙon baron mu gare shi, wanda mun san in ya ce za yi, insha Allah zai yi. Honorable Nasiru, kai ma na san kana ƙoƙari, dan na san abin da an To ga wannan gender, national gender policy ɗin nan, mun san cewa kamar yadda anti ta ce, permanent secretary ɗin mu, alhamdulillah jihar Zamfara ana ƙoƙari sosai, mai daraja gwamna yana ƙoƙari sosai, wanda kuma muna yaba mishi sosai da sosai. Ita ma tana ƙoƙari, dan inda ba mu samu jajirtacciya irin ta ba, dan ita ɗaya take magana a jiya a nan jihar Zamfara a matsayin ita an leader ɗin mutum da ita ɗaya da muƙamin da ya kamata ta yi magana. To mu ma mu biyo ta, gaskiya tana ƙoƙari, muna godiya Famsec, Allah ya saka da alkhairi. To har wa yau kuma muna kawo ƙoƙon baran mu na cewa don Allah, 2023 ta wuce, mun jiya mun ɗauka, amma ku sa muna a cikin 2027 ya zama to ko da 'yan majalisa biyu ce mace A nan ya zamanto muna da ana kawo ƙorafukan mu, kuma mace, ciwon ya mace na ya mace ne. Mu ɗaya muka san abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Idan aka zo da waɗanda abubuwan kuma su mace in sai ta tarbi mata 'yan uwanta, sai daga baya kuma sai a sawo ku kuma za a matsayin ku na masu shawara. Don Allah, sannan kuma duk harkokan da ya shafi harkar mata da kuma su masu buƙata ta musamman, kuna ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan wannan ƙoƙon bara zai amsu. Na gode.
Kamar da bayan suka gabata, generally wannan majalisa ce ta dokoki, kuma kamar da faɗa da farko, wannan Advocacy Najeriya muna ayyuka da yawa wanda suka shafi ci gaba da kuma samar da alfanu ga jama'a mu. Kuma mun gudanar da ayyuka da yawa waɗanda lokacin suka shigo nan sai ana ganin ma kamar gaba gadi ba su nasaba da addininmu. Amma kamar da kuka sani, Hafsat ta yi elaborating da farko cewa wannan doka National Gender Policy tana gaban malamai, tana gaban hukumomi, kuma 'yan majalisa suna ciki, kuma an ta tattaunawa, an ta bin diddiki don gani duk abin da bai dace da shirin shari'ar Musulunci ba ko kuma addinin mu, to za a yi ƙoƙari a tace shi, a hito da dokar ta zama cewa tana daidai da peculiarities na Zamfara in terms of religion and tradition. Don haka mu kuma a matakinmu, kamar yadda bayani ya gabata, mu ne majalisa waɗanda muke da bills da ta fi kowace majalisa a tarihin jihar Zamfara. So kuma wannan shi nasaba da composition ɗin, matasa ne, kuma gwargwadon hali muna da iya ƙwarewa da muke da ita don ganin cewa mun yi ayyukanmu ba da tangarɗa ba. An ƙara samun ma'aikata masu hazaƙa wanda suke taimaka muna wurin daidai lokacin da bill zai zo, to duk kulawa da ya kamata a bashi za a bashi don ganin cewa cikin ƙanƙanin lokaci an aiwatar da shi. Don haka a shirye muke, kowane lokaci ake da buƙata ta ayyukanmu, to dama na haka aka zaɓe mu, kuma za mu bayar gudunmawar ta dace. A da ƙarshe ina ba ku tabbaci a commitment da muke da shi da kuma taimakon da za mu bayar ga wannan ƙoƙari kullum yana nan, kullum ƙofar mu buɗe take don ganin cewa wannan ƙoƙari na wannan ƙungiya na Advocacy Nigeria mun taimaka a samu Nigeria, mun taimaka a samu a aiwatar da wannan doka ta National Gender Policy. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa alkhairi.
A shugaban zama, suna da Musa Famsek da sauran wannan ƙungiyar da ke gudanar da abu na sama da abin da suka samu. A shi kuma zan maka a ce zai yi na so a ce a ba ɗaya cikin ma'aikata sami kuma kan abin da ya faɗa mana gurin, gaskiya babu abin da zan ce illa abin da aka sa gaba, Allah ta ya ba da nasara. Amma da uwayen mata za su yi amfani da abin da ta da girman kansa ta ce ta riga ta gama aiki duka, duk abin da ya kamata a ce ta ce. Kuma tsayuwa akan wannan abu da yarda da cewa abin da ta faɗa ɗin nan shi ne wala ta kare muku ne. Duk abin da za ku nema kuma ba a shi. Kuma saboda addini ya riga ya kasa mace gida, akwai raunin hankali gare su, sannan kuma akwai raunin addini, wanda ya sa dole a ba su kowace kulawa da ta dace da su na mukami ne ko ma dai ne kuma ta ambata. Amma ina so kada mu wuce gona da iri. Mene wuce gona da iri? Shine in muka wani abin da yake sabanin abin da ta ce ɗin nan, wallahi wuce gona da iri. Kuma da ƙarshe sai mun koma da nasin kan abin Allah ya tsare. Misali, yanzu duk wasu abubuwa za ku ga ana fitowa ana saidawa, ko da sabulun nan, wannan sabulun wanka wannan, In ana so wannan sabon samu karɓa, wanda ake sanyawa?
Hoton mace.
Hoton da ake
Wannan ai ba.
Wato inda kun cewa wannan abin da ake bawa ana sa mace a gurin, ba ana yi bane domin ita rayuwar ta inganta, wallahi ba shi ne, amma don masu irin waɗannan abu samu karɓuwa ta kasuwanci sai suke yi. Kun ga a lokaci guda, madadin cimma abin da kuke buƙata na ɗaga matsayin darajar ku, wallahi sai a samu akasin haka. So ni ban buƙata in je da zurfi a cikin wannan magana, domin za a kama an abin da wannan kawai shi ne abin da kasance. Assalamu alaikum.